Yana ɗaya daga cikin wautar da mutum zai yi ya kimanta farashin kaya a wata ƙasa da na wata ƙasa ba tare da ya ƙiyasta ƙimar kuɗaɗen wannan ƙasar ba. Domin kuwa kowace ƙasa akwai yanayin darajar kuɗaɗenta da ƙimar kuɗaɗenta. Misali, ba za ka taɓa ƙiyasta ƙimar farashin kaya a Amerika da Najeriya ba. Haka zalika, fifita sauƙin rayuwar wata ƙasa akan wata, cewa ƙasa kaza sun fi siyan abu da arha sama da ƙasa kaza, ba tare da duba abin da kowane ɗaiɗaikun mutane zai iya samu a rana ba, wato per capita income, shi ma wauta ce mai girma. Domin misali, idan aka ce a wata ƙasa a rana mutum yana iya kashe kuɗin da sun kai ₦50,000 a cikin ƙasarsa, yayin da a waccan ƙasar kuma bai fi mutum ya kashe ₦10,000 ba a yini, ka ce ai waɗannan sun fi samun sauƙin rayuwa sama da waɗancan, ba tare da ka duba cewa wancan wanda yake kashe ₦50,000 a rana amma kuma yana iya samun aƙalla ₦200,000 a rana. Shi kuma wannan da yake kashe abin da bai fi ₦10,000 ba, ta iya yiwuwa abin da yake iya samu a rana bai fi ₦8,000 ko 7,000 ba. Kaga ka ce wannan na biyun, na farkon ya mai kashe 7,000 ko 8,000 ya fi mai kashe 50,000 samun sauƙin rayuwa, wauta ce a fili. Domin shi wancan a rana yana iya samun linkin abin da yake kashewa sau huɗu, ma'ana zai kashe kaso ɗaya ya ajiye kaso uku, yayin da shi kuma wannan kullum abin da yake kashewa ya fi abin da yake samu a rana da wani adadi. To wannan shine kuskuren da da yawa daga cikin mutane suke yi idan suka duba yanayin matsi da ake fama da shi a Najeriya ta fuskar tsada. Sai su ɗauko wata ƙasa da samun 'yan ƙasar ya fi na 'yan Najeriya yawa, sai su riƙa ƙiyasta cewa ai har yanzu Najeriya akwai sauƙin rayuwa. A wata zanta da DCL Hausa suka yi da wani ɗan ƙasar Ghana wanda za mu gabatar muku da bidiyon a yanzu, ya so ya tafka irin wannan kuskuren, inda ya nuna cewa ai rayuwar da suke a Ghana kusan ta fi ta Najeriya tsada, duba da kasancewar ɗan Ghana yana iya kashe kaza ko da ba shi da aure, saɓanin ɗan Najeriya wataƙila mai aure ma ba zai kashe wannan adadin ba idan ba nauyi ne da shi mai yawa ba. Sai dai a cikin maganarsa ya dawo ya yi abin da ake cewa kamar tufka da warwara, domin kuwa ya rushe wannan tunani ta hanyar cewa sai dai samun kuɗin wataƙila da bambanci, wato kamar 'yan Ghana sun fi 'yan Najeriya samun kuɗi, ma'ana hanyoyin samun kuɗin sun fi yawa a can. Da haka ba abin mamaki ba ne kenan. Tunda haka ne, babu buƙatar a fifita wato tsadar Najeriya akan ta, afuwan, tsadar Ghana akan ta Najeriya, a ce ai 'yan Najeriya sun fi samun sauƙin rayuwa sama da 'yan Ghana. Domin sauƙin ba yawan kuɗin ba ne, sauƙin shine mutum ya iya cire kuɗin ya sai abin da yake so ba tare da ya takura ba, ko kuma ya cire kuɗi abin da yake so ba tare da ya gajiya ko ya kasa yana ji yana gani. Duba da kasancewar waɗannan maganganu da ya yi, wasu maganganu ne da ɗan Najeriya zai ji su girin girin gin. Ta iya ma ɗan Najeriya ji kamar habaici ake masa, musamman matasa waɗanda wataƙila wani a rana ba iya samun ₦1,000 tashi, amma kuma ya san dole ne cikinsa yana buƙatar kuɗin da sun kai kimanin ₦5,000. Yayin da wani magidancin a yini ba iya samun ₦5,000 tashi, amma wataƙila gidansa yana buƙatar 10,000. Dole ne in ka ji an faɗi haka sai ka ji kamar zagin ka ake, kamar dukan ka ake yi aka hana ka kuka. Hakan ce ta sa a comment section mutane suke ci gaba da faɗin ra'ayoyinsu, yayin da suke cin gyara, yayin da wasu suke suka, wasu ma suke faɗin baƙaƙen maganganu, inda wani shi kuma ya fito ma ya goya maganarsa baya kai tsaye, nuna cewa to ai wannan yana nuna cewa 'yan Najeriya suna da raki, ba su da godiyar Allah. Wannan mutum ko ya sha zagi sosai da sosai a comment section, saboda ya faɗi abin da kusan zagi ne ga 'yan Najeriya a halin dai da ake ciki yanzu, ka ce wai ɗan Najeriya ba shi da haƙuri ko ya fiye raki ko yana suka shugabanni ko ya raina shugabanni. Ba shakka wannan kuskure ne da rashin nuna jin kai a ƙasar da ake cin tafasa, ƙasar da ake cin tafasa, ƙasar da ake jiƙa dusa a sa ruwa a ɗan nemi siga a sa a sha, ciki ya kumbura ba wani daga nan wannan ajalinsa ne. A ƙasar mu da wata ta jiƙa gishiri da ruwa ta ba 'ya'yanta suka sha suka mutu, saboda a zaton ta za ta yi musu maganin yunwa. A ƙasar da ko ina kai mabarata ke yawa, babu sana'a, babu aikin yi, a irin wannan ƙasar za ka yi wannan maganar ka ce wa 'yan Najeriya sun raina shugabanni ko ba su da haƙuri. Wannan shi yana cikin ni'ima ne, in yi wasa kuwa da sannu Allah zai jarrabe shi da sama da abin da yake wa wasu izgili a kai, domin Ubangiji Subhanahu wataala ba azzalumin bawansa. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saurari wannan hira da aka yi da wannan ɗan Ghana, domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Mutum dai mai mata ɗaya kacal, bai da ɗiya ko guda, a day ya iya kashe at least minimum 50 cedis.
A naira fa?
50 cedis ma ya yi kaɗan, sai dai almost 70 cedis. Magana ake karanci daga shi sai matarsa 7,000 kenan a kullum ta Allah.
Da me da me zai saya misali?
Eh, zai iya siyan a day da kamar da safe ya iya shan tea da bread, at least ya kashe, let assume sun kashe 15 cedis. Da rana ko ya za a yi dafuwa sun kashe cedi 15. Da rana ko ya za a yi dafuwa an iya kashe wani 30 cedis. Haka da dare ma an iya kashe wani 30 cedis ko 15 cedis, almost the 70 cedis per day.
Kuma ku mutanen Ghana kuna korafin cewa akwai tsadar rayuwa. To amma kuma 'yan Najeriya su kuma suna ɗora hannu a ka, suna cewa su ma kusan tsadar rayuwar Najeriya ta fita ko ina. Ku idan kun ji irin wannan, ya kuke ji ku mutanen Ghana?
Eh, to gaskiya wani lokacin muna ganin suna kuka da yawa ne, wani lokacin kuma muna ganin abin da ke kawo wannan, sau da dama akwai ƙarancin hanyoyin samun kuɗi. Sunana Muhammadu Nimatullahi daga Kumasi, Ashanti Region, Ghana.
To ya rayuwa take a Ghana?
To alhamdulillah, rayuwa dai ba abin da zamu ce ma Allah sai godiya, amma rayuwar dai akwai difficult, dan yanda abubuwan suke yau da gobe ba a cewa komai. Ka sai abu yanzu 1 cedi, gobe ka koma ya zama 1 cedi 50 pesewas ko 2 cedi ma. To shi yasa rayuwar dai akwai tsada sosai da sosai, don abin ba a cewa komai, sai dai ma Allah godiya.
Za ka iya bamu misalin haka, magidanci ko nawa yake bukata ya kashe ya ciyar da iyalansa haka?
Eh, to mutum dai mai mata ɗaya kacal, bai da ɗiya ko guda, a day ya iya kashe at least minimum 50 cedis.
A naira fa?
50 cedis ma yayi kaɗan, sai dai almost 70 cedis. Magana ake karanci daga shi sai matarsa 7,000 kenan a kullum ta Allah.
Da me da me zai saya misali?
Eh, zai iya siyan a day da kamar da safe ya iya shan tea da bread, at least ya kashe, let assume sun kashe 15 cedis. Da rana koya za a yi da kuwa sun kashe cedi 15.
CD 15.
Da rana koya za a yi da kuwa an yi kashe wani 30 cedis. Haka da dare ma an yi kashe wani 30 cedis ko 15 cedis, almost the 70 cedis per day.
A wato shi sabon ango yake buƙatar kashewa ba tare da yara ba.
Eh. yara ko
To wannan cedi 70 ɗin nan kamar naira nawa ne a naira?
Eh, kwatankwacin 7,000 kenan.
Naira 7,000 haka yake buƙata.
Eh. Eh, tunda duk cedi guda yana matsayin almost 94 naira, haka cedi yake a yau.
Kuma wannan irin rayuwa ce ta ba yabo ba fallasa ko dai ta manya masu kumba susa?
Eh, to rayuwar ce ba yabo ba fallasa, bai takura kanshi ba, bai kuma kai kansa high level ba. Maimakon zai yi da kuwa ma kenan, in abinci zai siya a titi, to magana ake yafi haka.
Amma dafuwar misali akwai nama a ciki ko da
A da nama.
Ko da ke an ce mutanen Ghana abinci nama zuku-zuku kuke sa.
Eh, to ai rayuwa haka aka saba. Yawanci an taso mutum wani abincin nama yake sa ya ci, in ba nama yana ganin abincin kamar ba abin da zuciyarsa za ta yi ba har ya samu ya ci abinci. Shi yasa naman ke sa kana cin abincin, kana loma guda ne kuma kana haɗawa da nama. Duk loma an kai kana ɗan gutsuran nama ko kifi, shine yake bari ka na cin abincin sosai da sosai har ka samu ka koshi.
To a matsayinka na ɗan ƙasar Ghana, idan ka ji 'yan Najeriya, kai yanzu misali kana ganin dai sabon ango daga shi sai matarsa naira 7,000 yake bukata ya kashe kullum.
Sosai ma.
Kuma ku mutanen Ghana kuna korafin cewa akwai tsadar rayuwa. To amma kuma 'yan Najeriya su kuma suna ɗora hannu a ka, suna cewa su ma kusan tsadar rayuwar Najeriya ta fita ko ina. Ku idan kun ji irin wannan, ya kuke ji ku mutanen Ghana?
Eh, to gaskiya wani lokacin muna ganin suna kuka da yawa ne, wani lokacin kuma muna ganin abin da ke kawo wannan, sau da dama akwai ƙarancin hanyoyin samun kuɗi. Wasu ba su da hanyoyin samun kuɗi sosai saboda akwai talauci sosai, population ana da yawa. Sannan yawan da ake da shi kuma shi ya kawo abin ya wuce ƙarfin da ake tunani. Maimakon mu nan ba da yawa, gaba ɗaya population ɗinmu magana ake miliyan 35 ko miliyan 40 ba a kai ba. Najeriya kuma magana ake kamar mutum miliyan 200 kusan da wani abu. Kaga akwai population daban, kuma ya inganta da samun kuɗin mutum yanda yake yi. Ta yiwuwa wani kaga yanayin hanyar samun da bambanci.
Wato a taƙaice kamar kana son ka nuna hanyoyin samun kuɗi sun fi a ƙasar Ghana kenan a maimakon Najeriya, bisa fahimtar ka tunda kana zuwa Najeriya.
A is depend, saboda wani ta yiwuwa a yanda ni na fahimci Najeriya, idan kana da kuɗi kake easy, is easy ka samu kuɗi da yawa, wanda mai ƙaramin kuɗi in ba ya samu wani link ba, samun kuɗi ya mai wuya. Amma in kana da kuɗi ko kuma ka samu wani link, yanzu ne sauƙaƙe za ka samu kuɗi wanda shi.
A Najeriya kenan ko?
A Najeriya kenan.
A Ghana kuma ya abin yake?
To yawanci a Ghana dai an fi dogara da kasuwanci ne, sai kuma ɗan aiki da yi haka na abin nan, wasu kuma ba su zama, fita suke waje.
To yanzu ka yi maganar samu, kana ganin samun kuɗi ya fi a Ghana. Idan leburanci mutum zai yi A rana kamar naira nawa mutum zai iya samu haka a leburanci haka?
Eh, a leburanci dai karanci ne mutum ya an ka iya biyan shi, karanci baka bashi 70 cedis, cedi 70.
Wancan dai
Kwatankwacin naira 7,000 kenan, karanci kenan.
Kuɗin dai da za su ci da ango da amaryarsa.
Eh, sannan kuma in misali har cedi 100 ma ana biya ga lebura, kwatankwacin 10,000 a rana kenan.
Kaga idan irin wannan 10,000 ne, wurin 240,000 kenan a wata idan har kullum lebura zai aiki na naira.
In dai zai samu 10,000 nan a kullum, to misali kamar kusan 300,000 kenan kamar da kuɗin Najeriya
To mi magana albashi yaya, tunda kai ka san canjin naira da CD ta Ghana, kamar nawa ne ƙarancin albashi a Ghana tunda?
Eh, gaskiya ƙarancin albashi yana kai kamar 1500.
1,500.
Cedi 1,500, kwatankwacin ya tafi kusan 150,000.
Kayayyakin idan aka ba ma'aikaci 150,000, in ya shiga kasuwa yana iya rage wani abu, ko dai kawai dai an ba da kuɗin albashin ne ta nan kuma an ƙwace ta kasuwa?
Eh, haka ne, an baka an ƙwace ta nan ne, tunda in ba ka yi ƙarfin hali sosai ba, ba za ka iya ajiye wani abu. Sai dai akwai kuma wani amfanu guda ɗaya. Ko ya in dai kai ɗan ƙasa ne, to akwai abubuwan da suna benefiting ɗinka, ko kana aikin gwamnati ko baka aikin gwamnati, a part of lafiya, health.
Kamar me kenan misali?
A part of lafiya, harkar lafiya, health, akwai taimako. In dai kana da inshora, ko ya ka je asibiti, wani ababen kana da rashin lafiya ka je, kana samun sauƙi sosai.
Eh, ana rage maka kuɗin da
In misali kamar za a duba ka, ka kashe kamar cedi 70, ka iya zuwa ma a duba ka ce ma cedi 10 za ka biya ko cedi 20. Kana samun sauƙi ta wannan fannin. Akwai dai ababen da dole kana ɗan samun sauƙi. Kuma abin da ya sa mutane ba su fiye damuwa ba sosai, akwai wuta kusan awa 20 ko more than 20 hours ma, sannan kuma ba matsalar ruwan famfo da sauransu.
Kuma kamar Ghana na san tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu zaman lafiya a Afirka ta Yamma, ba a cika jin matsaloli ba.
Sosai ma, alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya ta wannan fanni gaskiya.
Allah ya ƙara tabbatar muku da shi.
Amin, amin.
Menene saƙonka ga mutanen jamhuriyar Nijar, dan su ma suna magana tsadar rayuwa, da mutanen Najeriya da suke kan cewa lallai akwai tsadar rayuwa a ƙasashen su?
Eh, to su mutanen Nijar, saƙona da su shine su yi haƙuri, komai lokaci ne. Allah ya yarda an kai ga yanayin da komai zai sassauƙi. Matsalar da muke da ita shine muna kira da shugabanni su samu su duba halin da 'yan ƙasa suke ciki. Saboda wannan matsi ana tafiya yau, inflation na zuwa, rashin ilimi ya yi yawa, barace-barace da sauransu. Ba yanzu ake duba ba, gaba ake duba. Shine abin da muke son shugabanni Allah su duba, su yi abin da ƙasa za ta ci gaba. Yadda nan gaba 'ya'yan da za su taso baya za su yi alfahari da iyayen da suka samu na yanzu sun gina ƙasar, sun kuma ɗora ta akan magudana mai kyau wanda kowa zai zo ya alfahari da wannan ƙasa yadda ya zo ya same ta. Abin da muke kira da shugabannin kenan, Allah su taimaka su duba yadda za ɗan ƙasa zai yi rayuwa cikin kwanciyar hankali, ya sami ilimi kuma ya samu tsaro. Wanda ya samu wannan, mu muna ganin komai zai zama tarihi.
To mun gode sosai da ka kasance tare da DW Hausa.
Ina godiya.